Idan kun iya tunawa, tun lokacin da aka fara yaƙi tsakanin Israel da Iran, 13 ga watan Yuni na wannan watan, Isra'ila ta ce ta kashe janar-janar na yaƙi na soja ya kai kusan biyar da kuma scientists wanda suke ƙwararru ɓangaren ƙera makami. To wannan kwatsam sai aka ga jiya ya fito, wannan wanda na sa mishi, wanda na sa hoton shi a nan da bidiyon shi a nan, shi ya fito jiya, sai gashi kwatsam kawai ya fito ya ce ba a kashe shi ba. Kuma yana ɗaya daga cikin wanda Isra'ila suka sa hoton shi an kashe shi. Wannan shine ake nufi war strategy, wato dabarun yaƙi. Lokacin da abokin gaba yana ɗauka cewa ya yi nasara a kanka, kai kuma lokacin da zaka nuna masa cewa bai yi nasara a kanka ba. To wannan ma kaɗai alama ne na nasara da kuma alama na iya yaƙi wanda ƙasar Isra'ila bata sani ba. To most of the general da suka ce sun kashe, ashe ma ba su kashe su ba, ɓuya ne kawai suka yi, an ɓoye su ne saboda a yi musu basaja su rasa gane cewa me yake faruwa. To wannan alama ne na cewa Iran fa ba kanwar lasa ba ne, Iran ƙwararrun yaƙi ne. Shekara kusan 6,000 da ya wuce, Iran ƙasa ne wanda ba a taɓa cinta da nasara ba. Ba sa neman tsokana kuma ba a cin su da nasara. In kun duba tarihinsu, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a kansu cewa mutane ne masu jajircewa, ya kira su jajirtattun mutane masu riƙe abu da gaske, suna da riƙe abu da gaske, suna da tarihi, mutane ne ba sa tsokanan faɗa, amma idan ka taɓa su ba a cin nasara a kansu. Farisa, mutanen Farisawa ne ake kiransu, su ba Larabawa ba ne. Waƴansu mutane za su ce a waƴannan ƙasan Iran ai Larabawa ne, suna jikin Larabawa, ba su ba Larabawa ba ne. Kamanninsu ma ba irin na Larabawa ba ne, zai wahala ka same su ka ga suna da tumbi, suna da tsayi amma ba su da tumbi. Su kuma Iraq Larabawa ne, Kuwait Larabawa ne, duk ƙasashen da suka kewaye su gaba ɗaya Larabawa ne. Amma ƙasan Iran ba Larabawa ba ne, su Farisawa ne yarensu. Amma da yake suna tare da Larabawa suna jin Larabci, waƴansu suna jin Larabci, waƴansu ba sa jin Larabci. Wanda suka yi karatu suna jin Larabci, waƴansu kuma ba sa jin Larabci. So haka suke. Kamar yadda na gaya muku, jiya an tsagaita wuta tsakanin ƙasan Iran da Isra'ila. Shugaban ƙasan Iran ya fito fili a bainan jama'a ya sanar wa mutanen ƙasan cewa an tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Iran. Sannan kuma yana godiya wa mutanen ƙasansa da suka goyi bayan suka jajirce akan wannan yaƙi har lokacin da suka ci nasara. Haka shi ma bisani shugaban ƙasan Israel Benjamin Netanyahu shi ma ya sanar da mutanen ƙasan shi an tsagaita wuta, an yi ceasefire, amma sai dai ko ya ce fa wannan faɗan an dai yi ceasefire na lokaci ƙalilan, amma fa yana sanarwa cewa ba za su bar Iran ta inganta makamashin nukiliya nata ba, ba za su taɓa yadda ba. Za su yi ta faɗa da ƙasan Iran sai sun rusa duk inda ƙasan Iran tana ƙoƙarin ta mallaki makamashin nukiliya. Sai dai a bisani ƙasan Iran ɗin sun ce a jiya za su koma cibiyar inganta makamashin nukiliyan su, za su ci gaba da ƙera makamin, ba abin da zai hana su ci gaba da ƙera makamin nukiliya don ba za su daina ba. Abin da suka sa a gaba kenan. Tunda dai abokanan gabansu wanda suke kusa su suna da makamin nukiliya, to me zai sa su ba za su mallaki makamin nukiliya ba? Tunda dai sun fita daga ƙungiyan International Atomic Energy Agency, IAEA. Wato wannan ƙungiya ne wanda tana ƙarƙashin United Nations Organization, wanda su aikinsu shine su regulating ɗin duk wani ƙasar da take da makamin nukiliya, a ƙayyade mata inda za ta ajiye makamin nukiliya wanda ba zai illa wa jama'a ba, sannan kuma su gaya wa wannan ƙungiyan duk wani ƙasar da take da shi cewa nawa makamashin nukiliya nawa take da shi, kuma da ta tabbatar cewa ba ta yi amfani da shi ba ko ta halin yaya, a'a, ya zamana cewa ta yi ne saboda zaman lafiya, saboda tsaro, ba wai ta yi ne saboda tashin hankali ba. To ƙasar Iran sun fita daga wannan ƙungiyan bayan sun gano cewa a shekara na 2008 ne ko 2010 ne, in zan iya tunawa, a shekaran da suka gayyaci wannan International Atomic Energy Agency, suka gayyace su ƙasar Iran su zo su duba cibiyar inganta makamashinsu, amma ba gaba ɗaya suka nuna musu ba, sai suka ɗauki bayanan sirri suka je suka gaya Amerika.
Shi yasa Amerika ma ta kai musu hari a inda suke inganta makamashin nukiliya, duk da cewa dai ba su yi nasarar rusa uranium da platinum da suke da shi ba. Wannan facilities, wato kayayyakin aikin da suke da shi na ƙera makamashin nukiliya, wato makamai mai na ƙare dangi, ba su rusa shi ba saboda entrance ne da exit, wato inda ake shiga ne kaɗai Amerika ta rusa shi. Shi wannan makami na GBU, father of all bomb, wannan makamin da yake rusa ko'ina, kamar yadda na gaya muku, yana tafiya a ƙasa kamar yadda suka faɗi kilomita 7. So ya rusa hanyar shiga ne amma bai rusa can ciki ba. Kuma ma kafin su rusa can ciki, su ƙasan Iran sun ce suna da labarin cewa ƙasan Amerika za ta kai musu hari tun watan 3. Suna da labarin sirrin cewa za su kai musu. Kuma inda suka tabbatar cewa ƙasan Amerika za su kai musu hari, lokacin da suka fara kwashe sojojinsu da ke sansanin Iraq, Qatar, Bahrain da Kuwait. Nan ne suka gano to akwai abin da zai faru. To nan sai suka fara ɗibe shi wannan facilities, kayayyakin aiki na uranium da platinum wanda ake ƙera makamin ƙare dangi, wato nuclear a turanci. Suka ɗibe shi suka kai shi wani wuri inda zai zama very safe, suka kare shi daga illa wa jama'a. So lokacin da Amerika suka kai hari, radiations bai tashi ba, wato yana nufin hayaƙi, hayaƙin da yake yawo a sararin samaniya wanda zai illa duk wanda ya shaƙa, zai kashe shi ko zai masa illa, ko dabbobi ko mutum ko amfanin gona. So bai yi radiation ba. Already lokacin da suka kwashe shi sun gwada sun ga cewa ko da an kai musu hari a gun ba zai yi illa ba. So kamar yadda na gaya muku, ƙasan Iran sun ce za su ci gaba da ƙera makaminsu ba gudu ba ja da baya, ba sa tsoron kowane ƙasa. Na farko shi ba wani sulhu da za su ƙara zama tsakanin Israel da Iran. Amerika ta kira su wani sulhu, ba wani deal da za su ƙara yi tsakanin Israel da Iran, kamar yadda shugaban majalisan yaɗa labarai na ƙasan Iran ya faɗi, ya ce ba sulhun da za su ƙara yi saboda ƙasan Amerika sun ci amanansu, sun yi breach of agreement tsakaninsu, sun yi alkawari kuma sun saɓa, kuma sun kai musu hari. So ba za su ƙara yarda da su ba, sun ci amana. Na farko kenan. Na biyu kuma, kamar yadda na gaya muku shekaran jiya, Ayatollah Ali Khamenei, shugaban majalisar malamai, wato supreme leader na ƙasan Iran, wanda shi ne yake naɗa shugaba, shi yake cirewa, shi yake approving ɗin, wato shi yake sa hannu da duk wani hukuncin da za a ɗauka a ƙasan Iran, ya kira Vladimir Putin, shugaban ƙasar Rasha, sun tattauna. To a bisani dai da shugaban ƙasar Rasha, lokacin da aka fara faɗa, ya nemi ya taimaki ƙasan Iran, amma shi Ayatollah Ali Khamenei ya ce a'a, ba sa buƙatar taimako a yanzu. To shekaran jiya da ya kira shi, mutane kuma suna tunanin cewa ko yana neman taimako ne. A'a, ba taimako na missile, makami mai linzami yake nema ba, ko short term missile ko long term missile, wato makami mai tafiya na dogon zango ko na ƙaramin zango ko na dogon zango, ko kuma drones ko makami, ba abin da yake buƙata ba kenan. Waƴansu sun ce yana buƙatar makamashin ƙare dangi, wato nuclear, yana son ƙasar Rasha su saida mishi saboda ya zama suna da wani abun da za su kare kansu daga Isra'ila, barazanan da Isra'ila take musu, take bullying ɗinsu, take musu barazana. Wannan barazanan suna so ya zo na farko ya zama na ƙarshe. So suna so su sayi wannan makamin a wannan shekaran, suna so su bayyana cewa kafin su ƙera nasu, idan sun siya zai zama musu mafi sauƙi wurin kai musu hare-hare, sannan kuma za su ci gaba da ƙera nasu makamashin nukiliya har lokacin da suka mallake shi. To kamar yadda na gaya muku, a jiya ma mutanen ƙasan Iran, kun san sun kai yawan mutanen ƙasan Iran sun kai miliyan 80, sun kai miliyan 80. So a jiya mutanen birnin Tehran, wato babban birnin ƙasar Iran, sun fito sun nuna farin cikinsu da jajircewa da nuna goyon baya wa gwamnati akan abin da gwamnati ta musu Na cin nasara akan ƙasar Iran. Suna godiya, suna farin ciki, kuma suna alfahari da shugabanninsu. Kar ku manta ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina ba idan kuna neman videos makamancin kamar haka, insha Allah. So Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu gaba.